أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات, وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم.
Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah Ubangiji shine ya shirya muku a cikin gidajenku wurin zama, ya sanya muku gidaje a wurin zamanku.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها.
Haka kuma ya sanya muku gidaje daga cikin wato fatun dabbobin nema, kuna amfani da su lokacin da kuna tafiya ko kuna zaune, kuna ba kwa ganin nauyinsu.
يوم ظعنكم ويوم إقامتكم.
Lokacin tafiyanku in kuna ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri, da kuma lokacin da kun isa inda za ku tafi kun zauna kun mai da shi wurin zamanku, duka kuna amfani da fatunsu.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Haka daga cikin gashin su akuyoyi.
وأوبارها.
Da kuma gashin su raƙuma.
وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Da kuma gashin tinkiyoyi duka dai a ciki yake. Wato kuna amfani da su daga waɗannan, kuma daga cikinsu kuna samun kuɗin da kuna sayan abinci da shi.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا.
Allah Ubangiji kuma ya sanya muku daga cikin abin da ya halitta inuwa, inuwoyi na itatuwa da sauransu. Wa ja'ala lakum min aljibali, ya sanya muku daga cikin duwatsu kogunansu wurin zama gare ku wani lokaci. Wa ja'ala lakum, kuma ya sanya muku
سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Ya sanya muku wato tufafi, tufafi waɗanda suna kare ku daga zafi, da kuma tufafi wanda kuna kare kanku da shi lokacin yaƙi, kamar su garkuwa.
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Haka Allah yana muku alheri irin wannan har ya cika muku ni'imominsa, saboda watakila za ku miƙe kai gare shi ku bauta mishi.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
In ka isar musu da waɗannan saƙonni duka ba su yi imani ba, to kai dai ka idar da abin da ya wajaba a kanka, babu komai a kanka sai dai isarwa da tare da bayani, isar da saƙon Allah tare da bayanin abin da ta ƙunsa.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Kafiran Makka da dai sauran kafirai sun san ni'imomin Allah da suke kansu, amma suna inkarin waɗannan ni'imomi, ba za su damu da su, ba za su yarda da su ba. Yumkin aktsaruhum kafir, yawancinsu za su mutu kafirai ne.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Tuna lokacin da wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan, ranar da za mu fitar da shaida daga dukkan wata al'umma, muna kawo shaida a kansu. Thumma la yuzanu lillazina kafaru, ba za ba kafirai izinin wato su yi difa'i ga kansu ba, wala hum yustatabun, kuma ba za a karɓi hanzarin su ba.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Lokacin da kafirai suka ga wato azzaluman kansu da shirka da kafirci, suka gani wato azabar Allah, in har azaba ta zo musu, to fala yukhaffafu anhum, ba za a sauwaƙe musu azaban nan, za a gasa su cikin azaba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu ba.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
Idan an je kiyama kuma kafirai sun ga gumakansu da suke musu ibada, sai su ce, ya Ubangiji, fa idza ra'a allazina ashraku shurakahum, sun ga gumakansu da suke musu bauta, qalu rabbana, sai su ce, ya Ubangiji mu, haula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min duni, wayannan su ne gumakan da muna musu ibada wato maimakonka, su suka samu muna musu ibada.
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Sai gumakan su mai da martani su ce musu, a ƙarya kuke, mu ba mu ce muku ku bauta mana ba, ku ne dai kun yi shirya abinku da kanku.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Kafirai duka sun sallama wa Allah a ranar, wato sun miƙe wuya ga Allah, sun sadaukar da kawunansu ga Allah, amma duk abin da suna masa bauta a duniya ya ɓace musu, ba su same shi ba, ba su bai yi musu amfanin komai ba.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru, ka sani waɗanda suka kafirce, wasaddu an sabilillahi, kuma sun hana mutane bin tafarkin Allah, zidnahum azaban, azaban da tana kansu na tsoron me zai same su, wato a zukatansu cike da irin wannan tsoro, to mun ƙara musu azaba akan azaban da suna ciki, lima kanu yufsidun, da saboda abin da suke ɓanna cewa, wato abin da suke barna a duniya.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Ka ambaci ranar za mu zo da wani shaida daga dukkan al'ummu, kowace al'umma za a kawo shaida daga cikinta, shine annabinsu wanda an aiko shi zuwa gare su, shahidan alaihim, mai ba da shaida kansu, min anfusihim, daga cikinsu, waji ina bika, kuma mun zo da kai, kai ya Muhammadu.
شهيدا على هؤلاء.
Kai kuma mun zo maka za ka ba da shaida kan waɗannan Qurayshawa da waɗanda suke yi zamani da su, kafirai da mushrikai, za ka ba ta shaidanka a kansu.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Kuma mun saukar maka da littafi, wato Alƙur'ani, don mu bayyana maka komai da komai, wato bayani ga dukan abubuwa, Kuma shiriya ne ga kowace al'umma, wa rahmatan, kuma rahma ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bushra lil muslimin, kuma wato bushara ce ga musulmai, don ka ce musu albishirin ku, za ku shiga aljanna in kun yi imani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Inna Allah ya'muru bil adli. Allah Ubangiji ya ba da umarni da shaidar la ilaha illallah, wato adalci shine na farko, adalcin farko da shine tauhidi, la ilaha illallah. Kuma Allah yana ba da umarni ga duk mai hukunci ya yi adalci cikin hukuncin da yake yi. Kuma Allah ya ba da umarni ga dukkan kowa da kowa ya faɗi gaskiya cikin abin da yake faɗa tsakanin mutane. Wal ihsani, da kuma kyautata ma.
والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Kuma Allah yana ba da umarni da cewa lalle a kyautata cikin abubuwan da ake yi duka, a kyautata, wato mutum ya kyautata baɗininsa da zahirinsa, duk abin da yake yi tsakanin shi da Allah da abin da yake yi tsakaninsa da mutane, da kuma yin kyautata ga dukkan mutane, balle ma dangi makusanta. Wa ita'i zil qurba, kuma shi kuma Allah yana ba da umarni a kyautata ma dangi makusanta.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Kuma Allah Ubangiji yana hanawa daga wato fahsha, haramtattun abubuwa na aiki ko kuma na faɗi ko kuma na ƙuduri, duk abin da Allah ya haramta da alfahsha, abin da yake bashi da kyau a wurin Allah duka Allah yana hanawa. Wal munkari, da kuma abin da shari'a ta yi inkarinsa cewa bata kyautata shi, bata ce halal ba, da walbaghi, da kuma zalunci, ka yi zalunci ga kanka ko kuma ga mutane.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah yana saukar da waɗannan ayoyi duka yana muku wa'azi da su saboda ku tuna wato haƙƙinsa da yake kanku, kuma ku tuna amfaninku na kanku gobe a lahira.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون.
To a cikin dai wannan aya wanda muka karanta ta farko, Abdullahi bin Abbas ya zo ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune kusa da gidan shi. Sai Sayyidina Usman bin Maz'un, abokinsa masoyinsa kuma, ya wuce ta wurin Usman bin Maz'un. Fakassara ila Rasulillahi sallallahu ya yawaita magana da annabi, yana magana da annabi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala tajlis, ba za ka zauna ba? Ka zauna mana. Sai ya zauna. Faqala bala, ya ce i zan zauna. Qala fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustaqbilahu, sai annabi kuma ya zauna yana fuskantansa. Fa bainama huwa yuhaddithuhu, ana cikin zance shi yana ba annabi sallallahu alaihi labarin abin da ya kawo shi, sai annabi kuma ya daga kai yana duba sama, yana duba sama, yana duba sama, ya daɗe yana duba sama. Fa akhadha yadau basarahu, kuma ya fara saukar da ganin shi daga sama, kallon shi yana sauka, yana sauka zuwa ƙasa, hatta wada'ahu ala yamini, har ya saukar da kansa yana duba da hannunsa na dama, wato a gefen hannun shi na dama. Fataharrafa Rasulullahi sallallahu alaihi, annabi ya juye kaɗan, wato jihar wanda ya suna magana ɗin, Usman bin Maz'un ɗin nan, ila haisu wada'a basarahu. Sai fa akhadha yanqudu rasahu, annabi ya fara yana kaɗa kansa, ka annahu yastafqihu ma yuqalu, yana so ya fahimci abin da kamar mutum ne yana masa magana. Shi Usman baya ga mutumin, amma yana ga kamar annabi yana so ya fahimci abin da ake gaya masa ne, yana faɗin wasu abubuwa da baya ji. Wa Ibn Mas'ud yanzur, shi kuma yana kallo. Falamma qada hajatahu, da annabi ya gama ganinsa da maganarsa duk, wastafqaha ma yuqalu lahu, ya fahimci abin da aka gaya masa. Shakhasa basara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila sama, annabi kuma ya kalli sama kuma, kama shakhasa awwala marra, kamar da can ya daga kansa din, haka ya daga kanshi. Fa atba'ahu basarahu hatta tawara fi sama, har abin da yake kallo din ya shiga cikin sama.
Fa aqbala ila Usman bi jalsati, sai koma wajen Usman yana kallon sa. Fa qala: ya Muhammad, fima kunta ujalisuka wa ma ra'aytuka taf'al kadhalika al-ghadata? Wato so da yawa ina hira da kai ya manzo Allah, ban ganka kana yin wannan abu na yau da kayi, kana kallon sama, kana kallon sama, ka saukar da idanunka ƙasa kuma ka koma kana kallon sama har abun ya kawo. Ban san dai me ya faru ne. Fa qala: wa ma ra'aytani fa'altu? Me ka ganni na yi? Qala: ra'aytuka tashkhasu, shakhasa basaruka ila sama, na ga idanunka sun kalli sama. Summa wada'tahu haythu wada'tahu ala yamini, kuma ka saukar da idanunka zuwa gefenka na dama. Fata'arraftu ilaihi, fata'arraftu ilaihi wa tarakta, fata'arrafta ilaihi, ka koma ga wannan mutumin, abinda kana ganin nan shine ka koma gare shi kuma ka bar ni. Wa akhadhta tanfudu ra'sak, kuma na ganka kana kada kanka, ka annaka tastafqihu shay'an, kamar kana so ka fahimci wani abu. Yuqalu laka, ana gaya maka. Qala: wa fatanta lizalika, ka mai da hankali ga wannan? Fa qala: na'am Usman, na'am, na gane kana cikin wani abu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: atani Rasulullah, wato Jibril ya zo min anifan, ɗazu da kana ganni ina wannan harka, wa anta jalisun, kai kana zaune. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala: na'am. Rasulullah, wato Jibril yake, na'am, shine ya sauka ya yi mini wani magana. Qala: fama qala lak, me yake maka? Ya ce mini: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qala Usman: فذلك حين استقر الإيمان في قلبي, a ran nan imani ya tabbata a zuciyana, ya yi ƙarfi. Wa ahbabtu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na so annabi fiye da komai har ya mutu. Ya mutu akan wannan soyayya, shine yasa ana ce shi masoyi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da wannan aya: inna Allah ya'muru bil adli, Allah yana horonku da tauhidi da kuma adalci cikin hukunci da kuma adalci cikin bayani, cikin duk abin da kuna yi. Wal ihsani, da kuma kyautatawa. Wa ita'i zil qurba, kuma ku ba dangi makusanta abin da ya sawwaka. Wa yanha anil fahsha'i, kuma yana hana daga fahisha na magana, fahisha na zina, shan giya, kashe mutane, rantsuwa na zur da dai sauransu, duk sun shiga a cikin fahsha ɗin nan. Wal munkari wal baghi, da kuma abin da shari'a ba ta haramta shi, da kuma wato baghi, zalunci, ko kuma girma, wato tsananta wa mutane, ko kuma dai ta'addi akan haƙƙinsu. Ya'izukum la'allakum tazakkarun. Allah Ubangiji yana muku wa'azi da wannan saboda ku tuna haƙƙinsa, kar ku cuci kanku.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم.
To kuma ku cika alkawarin Allah idan kun yi alkawari da mutane, to kar ku ce a'a, ai wannan abin da ya zama yaudara. Ka ce ka gaya wa mutum abin da ran shi yake so, amma kai kuma ka kudure wani abu daban a ranka. To kar a yi haka, a cika alkawari yadda aka ɗauka.
ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Kada ku warware rantsuwa idan kun rantsa kan yin abu, to kar ku warware shi ba da taukidiha, bayan kun ƙarfafa ta ita rantsuwar. Wa qad ja'altumullah alaikum kafila, kuma kun sanya Allah shine wakili, shine shaida akan ku lokacin da kun ɗaura alkawarin nan, kun ƙulla shi da mutane.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Allah fa ya san duk abin da kuna yi da abin da kuna ƙudurewa duka.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
To kar ku kasance kamar da ta saƙa abin nan zarenta, tana gyara abun ɗinki ɗin nan, sannan kuma ta koma bayan ta gama ta warware shi, ta zubar da shi. To kar ku zama irin wannan.
تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Idan ana kasan lokacin jahiliya, Suna ƙulla abota da ƙabilu daban, da wannan ƙabila da wannan ƙabila, su rantse su ce mu ɗaya ne, duk jininmu ɗaya ne, rayuwarmu ɗaya ne, ƙasarmu ɗaya ne, duk abin da ya same mu mu daidai suke. To idan sun ga wata ƙabila ta fi yawa ga wanda suka ƙulla wannan alƙawari da ita, sai su warware wannan alƙawari su koma ga wanda take da yawa ɗin nan su yi su ƙulla wani abota da ita. To Allah yana ce musu kar su warware alƙawarin da kuka yi, kuka rantse, kamar mutum kamar matan da ta yi saƙa, ta yi abun ta zarurruka, ta yi zare mai kyau, ta koma ta warware, ta zubar, ta jefar.
تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Suka maida wato rantsuwar ku yaudara ne don wata al'umma ta fi wata al'umma yawa.
إنما يبلوكم الله به.
Wannan abu ne Allah Ubangiji yana muku bala'i da shi, yana jarraba ku da shi.
وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Kuma Allah yana bayyana muku duk abin da kuka yi a nan duniya, gobe a lahira duk abin da kuna saɓani a cikinsa ɗin yana nuna muku, kuma ya tambaye ku kan abin da kuka ƙulla kuma kuka warware ɗin.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Har ma lokacin da annabi ya zo Madina ma ya ƙulla abota tsakanin muhajirai da ansar. Har ma lokacin idan ɗan uwanka muhajir, kai muhajir ne, ɗan uwanka ansar ya rasu, za ka gaje shi. In kuma muhajir ne ya rasu, ɗan uwansa ansari sai ya gaje shi. Da tukun aka shafe, aka dawo kamar da dai an saba, dangi su ne dangi, kuma abokai kuma su ne abokai.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Da Allah ya so da ya mai da su dukanku al'umma guda, ‘yan uwan juna.
ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Dai Allah Ubangiji ya kaddara cewa yana batar da wanda ya so batar da shi, wato ya mutu cikin kafirci, kuma zai shiryar da wanda ya so shiryarsa ya mutu a cikin imani.
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Ma dukanku kasancewarku ‘ya'yan Adam alaihi salam, kowanne za a tambaye shi kan aikin da yake yi a rayuwarsa na duniya. In musulmi ne ana tambayarsa, in kuma kafiri kuma ana tambayarsa. Ko da shike musulmi za a tambaye shi a gafarta masa, kafiri kuma sai a sa shi wuta inda ya yi shirka.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله.
Wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kar ku mai da rantse-rantsenku da alƙawuran da kuna ɗauka, kar ku mai da su yaudara a tsakaninku. Fatazilla qadamun ba'da sabi, sai kaga kafa ta karkata bayan ta tabbata, wato ɗayan ku bayan ya tabbata cewa shi abokin wane ne, ya koma kuma maƙiyin shi ne. Wata zuƙu su'a, kuma ku ɗanɗana azaba, wato mummunan abu da Allah zai ƙaddara waɗanda suna warware alƙawuransu. Wato Allah Ubangiji ya ɗanɗanar muku da azaba ko kuma mummunan abubuwa bima sadattum an sabilillah, saboda hanawarku da kuka yi ga bin tafarkin Allah.
ولكم عذاب عظيم.
Kuma ku an shirya muku azaba mai tsanani dama.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Kada ku warware alkawarin Allah ku zaɓi wani abu kaɗan na duniya a kansa, ku cika alkawari.
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sakamakon da yana wurin Allah na alheri ɗin ya fi muku alheri da kun sani, da ba ku warware alkawarinku ba.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Duk abin da kuna da shi zai gushe, zai zama babu, amma abin da yake dawama shine abin shine ladan da yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko sakawa da sakawar Allah ɗin nan shine abu madawwami gare ku idan kun sani.
وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kuma Allah yana saka waɗanda sun yi haƙuri a rayuwarsu ta duniya, sun yi haƙuri ga aikata ayyukan addini, sun yi haƙuri da dukkan hukunce-hukunce da Allah zai kawo a kansu. To Allah zai saka musu da ladan da mafificin lada akan abin da suka aikata.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda ya aikata ayyuka na alheri, namiji ne ko mace, duk wanda ya aikata alherin kirki, wa huwa mu'min, halin kasancewarsa yayi imani da Allah, yayi imani da manzonsa, yayi imani da Alqur'ani da abin da ya zo ciki, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi a duniya rayuwa mai daɗi mai kyau.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kuma za mu saka musu ladojin da za a ba su da mafifitan wato ma'auni ma kanu ya'malu, bisa wato za a fifita musu sakamako akan abin da suka aikata a nan duniya.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
To in ka karanta, in kana so ka fara karatun Qur'ani, to ka nemi tsari da Allah daga shaiɗan wanda abin kora.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
To shi ne dai idan mutum zai fara karatu zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To in kuma zai yi bismillahir rahmanir rahim, sai dai in kamar wato in farkon sura, in kuma sasanni juzu'i juzu'i ne na Qur'ani ba farkon sura ba, kana so ka yi karatu, to shi ma dai an fi so ka fara da bismillahir rahmanir rahim. Amma kuma i'aza an san a'udhu billahi din tunda Qur'ani ne, dole za ka yi i'aza kuma za ka karanta bismi. In kuma ka ƙi karanta bismi ba komai a kanka in dai sasanni ne ba farkon sura ba.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
To shi shaidan ba shi da iko akan muminai na gaskiya. Mumini wanda ya dogara da Allah ya imani da shi, shaidan ba zai iya bata masa addininsa ba. Wa ala rabbihim yatawakkalun, muminai waɗanda sun yi imani kuma sun yi tawakkuli ga Allah, Allah zai kare su daga sharrin shaidan. Inna ma
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
To shaidan dai wato ikonsa akan waɗanda sun jibince shi, sun dogara a kansa, wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda kuma suna shirka da shi, suna mai da shi abun bauta gare su ko kuma abun bi gare su.
Maulana, wannan ta aiko tana cewa wata uwa ce wanda ta matsa yarta sai ta fita ta bar gidan mijinta. Tana cewa wannan mijin bai dace da ita ba, ta sama mata wani miji daban.
To ita kuma tana gidan
Ita kuma tana gidan mijin. Ta ce to irin wannan umarni na uwa ana cewa a yi wa iyaye biyayya, yaya za a yi da irin wannan biyayyan? Kuma ya halatta ta fita ta bar gidan mijin ta koma ta aure wanda uwar take so?
A'a, wannan uwar da ba a ga yi mata gargaɗi a bayyana mata ba haka ba, ba zai yiwu ba. Ai an yarda ɗaura aure ta zama matan shi, kuma shi ne aula biha, shi mijinta ɗin shi ne yana da iko a kanta. Kuma bin iyaye, biyayya ga iyaye wajibi ne, amma cikin abin da Allah ya yarda da shi ne. Ba wai in ta ce mata ta yi zina sai ta je ta yi zina, ko ya ce ma ɗansa ya sha giya sai ya sha giya. Wannan ba biyayya ba ne ga iyaye. Wannan yarinya ta zauna tare da mijinta kuma ta yi haƙuri, uwar kuma a ba ta haƙuri, kar ta yi faɗa da uwarta, amma dai ba za a bi ta akan wannan abin da take nema ba. Shari'a dai abin da tana faɗa kenan.
Insha Allah. Wannan kuma yana cewa mutum ne ya sayi keke napep, babur mai kafa uku ɗin nan, sai ya ba wa wani mutum ya yi aiki da shi. Suka yi alkawari kowane wata zai ba da 100,000 zuwa shekara 7.
In ya ba da 100,000 shekara 7, wato kamar keke
Shekara 4.
Na shekara 4. Limuddati arba'a sanawa, na'am malam. To shekara 4. To in irin wannan mu'amala ana ce masa hire purchase, ko menene matsayinsa a musulunci? In ya gama biya, keke napep ya zama nashi.
To ai kamar ya sayar masa ne da bashi ba, kuma yana biyansa kaɗan kaɗan. To cinikin ya tabbata, wannan shi mai gidan bashi da wani abu a cikin wannan, ya sayar masa ne. Shi kuma bashi ne ya ɗauka, kuma kuɗin da ya saya da shi zai biya shi cikin kowane shekara, kowane wata zai ba da 100,000. To daidai ne, ai ciniki ne za a yi, kuma keke ɗin ya zama na wanda aka haya ko kuma wanda aka sayar masa, shi ne mai ita. Shi mai gidan ba shi da wani abokai. In kuma keken nan ta lalace ko ta ɓace ko wani abu ya faru, duk akan shi mutumin da ya saye ta ɗin.
Na'am, shi mai tuƙawa.
Mai tuƙawa.
Ko an sace ko ya ɓace, shi mai
Shi ne zai ɗauki nauyin abun.
Na'am. To da tambaya kenan malam.
Ya to madalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.